A yayin da ake fama da tsananin zafi a jihar Kano da ma sauran sassan Arewa, an jaddada kira ga al'umma su guji shiga cikin rana ko cunkoson jama'a, domin hakan ka iya haifar da wasu cututtuka ko kuma larura. Abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwanji tana da ƙarashin wannan labari.
Ƙwararren masanin aikin kula da lafiya, Dr. Usman Saminu Adam ne ya bayyana hakan a tattaunawar da muka yi da shi. Ya ƙara da cewa akwai yiwuwar sauya cima a wannan lokacin da yawaitar shan ruwa don inganta lafiya.
So dangane da canji na yanayi da aka tsinci kai a ciki, bi ma'ana zafi da ya fara sawo kai a yanzu haka. So da akwai abubuwa da ya kamata a ce mutane sun kula da su domin daɗa kiyayewa wurin ɗaurewar lafiya da kuma kare kai da kamuwa da wasu cututtuka waɗanda suke da alaƙa da shi wannan canjin yanayi. Saboda canjin yanayi na zafin yakan kamar taimakawa wurin yawan yaɗuwar cututtuka fiye da idan aka ce wani yanayi ne na saɓanin yanayin zafin. Kamar a ce inda sanyi ne, zo shi ma sanyin da akwai irin yanayin da yake zuwa da nashi na cututtukan, amma cututtuka masu saurin yaɗuwa wanda suke da alaƙa da ƙwayoyin cuta sun fi yaɗuwa lokaci na zafi. So yana da kyau mutane su kula sosai wurin duk yadda za a yi a kare kai daga yin wata ma'amala ko shiga wani abubuwa na cunkoso wanda yake kawo yaɗuwar cuta tsakanin daga mutum zuwa mutum ko kuma daga dabba ma zuwa mutane. Duk ya kamata a yi yadda za a kiyaye waɗannan. Ɗaya daga cikin kamar ciwon da yake da babbar alaƙa da wannan yanayi na zafi yana ɗaya daga ciki kamar cerebrospinal meningitis, kamar sanƙarau da muke ce masa a wannan yanayin, wanda already yanzu a nan ƙasar statistic ya nuna cewa cutar ta fara yaɗuwa da yawa a wasu jihohin, wadda Kano tana ɗaya daga ciki. To yana da kyau mutane a yanayi na zamantakewa, ko da rana ne ko da dare ne, ya kamata a ce mutane su san yadda za su kamar nan cikin gari wani lokacin za ki ga yanayi na cunkoson mutane ya yi yawa sosai har a gidajenmu. So yana da kyau mutane su kula na yadda za a dinga samar da iska mai zagayawa a tsakanin al'umma a lokacin a gida ne, a gurin aiki ne, duk abin da mutane suke ciki ya zamana ba a zauna inda wuri yake da cunkoso ba, wanda shi yana taimakawa wurin saurin yaɗuwar wannan ciwon. In mutum ɗaya ya kamu da shi yana iya tashi daga mutum ɗaya ya koma kan wani. So cunkoso da yawa yana daga cikin abin da yake kawo shi. To yana da kyau wurin kwanciya, wurin mu'amala duk mutane su dinga kiyaye irin wannan. To sai kuma kamar ko yanayi na cima na abinci a lokacin zafi shi ma da akwai irin nau'in abincin da su aka fi kamar buƙatar a ce mutum ya yi mu'amala da su fiye da wasu. So kamar yadda na ce tun a farko, na yi maganar kamar yawaita shan ruwa. So duk abin da yake kamar nau'i ne na ruwa ba abinci mai nauyi ba a lokacin da ake yin zafi ya fi amfani a jikin mutum sosai, musamman lokacin da yake na rana, fiye da abin da yake mai kamar mai maiƙo ko kuma wanda misali mutane suna ɗauka cewa bari su ci irin heavy food ko kuma high protein food wanda za ka ci ka daɗe ba ka ji kana jin yunwa ba, sai dai wannan yana sa za ka yi ta yawan jin ƙishirwa. To in ba ka yi sa'a ba shi kuma sai ya nemi ya wahalar da kai. To amma duk abin da yake kamar dangi ne na liquid yana da kyau, fluid intake yana da kyau sosai lokacin da ake da zafi. Duk shi yake taimakawa wurin rage ma wahala ta kamar jikinka ya bushe, ya zamana kana jin cewa ka shiga cikin wahala saboda zafi da ake yi so.
Haka kuma ya ce akwai abubuwan da ya kamata mutane su lura da shi don kaucewa kamuwa da cutar sanƙarau. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.